Ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekaru 1446, daidai da 19 ga watan uku, miladiya 2025. Za mu tashi kan aya ta nawa ne?
88.
Ta za mu tashi kan aya ta 88. 88? A'a, ƙara gaba mana, ko kai ma azumin ya dake ka ne? Ya? Komanda?
89.
To mu je zuwa Suratul Nisa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء، فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله، فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم، ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
Waddu law takfuruna, sun ci buri, sun so a ce kun kafirta, kama kafaru, kamar yadda suka kafirce, fatakunu na sawa'a, sai ya zama da cewar kun tashi daidai wa daida, kafirci da kafirci. Wannan ko ba zai yiwu ba. Mu musulmai ne, kuma kowa cikin musulunci ake haihuwarsa, cikin musulunci yake tasowa. Kullu mauludun yuladu alal fitra. Kowane dan adam, kowane abin haihuwa, kowane ɗa ana haihuwarsa ne a cikin addinin musulunci. Imma bahu yahudanihi, sai dai ko iyayensa su mai da shi ba yahude, aw yunassaranihi, ko su mai da shi ba nasare, aw yumajjasanihi, ko su mai da shi ba majusi. To wannan ne, amma tare da haka su kafirai suna da wannan. Shi yasa kamar cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara ay hatta tattabi'a millatahum. Da yahudu da nasara ba za su taɓa amincewa su yarda da kai ba har sai ka yarda ka bi tsarin su. Idan ka bi tafarkin su, to za su amince da kai. Da ka su kullum abin da suke so su kafirce kuma su kafirtar, amma ba su da zama lafiya. To kai yanzu kana musulmi, kai kuma ina naka? Ka musulunta ko kana cikin musulunci, me yasa ba za ka musuluntar ba? Zaman me kake so? Za ka zama to mai wa'azi duk inda ka samu kanka, kai ta yin addinin ka, kuma kana ɗabbaka addinin ka ta yanda wasu idan sun gani suwa za su yi sha'awa, ce wannan musulmi ne, akwai wannan, akwai gaskiya, musulmi ne yana da cika alƙawari, musulmi ne yana da kyakkyawar mu'amala. To wannan na daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga tun yana yaro kafiran nan suke yabansa akan gaskiyarsa, alƙawarinsa, kulawa, mutunci, daraja, kyakkyawar mu'amala. Akan wannan da dama sun karɓi addinin musulunci. Saboda haka mu ma mu zama to irin wannan. To sun yi so a zuciyarsu, wato kufrikum, kafircewa ku, litakunu mithlahum, domin ku zamanto ku tankwacin irin su. Ai sai ku zama kaga kawai abu ɗaya, to bayyana da kafirci da kuma taimakon kafirci din. To duk wannan ɗaya abu ne nasu wanda su sun so haka kuma sun ci burin haka. To fala tattakhidhu minhum awliya. Sai Allah ya ce a'a, babu kai babu riƙar wani abu na jibinta tare da su. Kar ka yadda ka karɓi wannan tayi nasu ko ka taimaka musu ta wannan hanyar. To fala tattakhidhu, ka riƙi kafiri abin taimakawa, a Allah bai yarda da wannan ba, dan haka ba za ka yi ba. Amma hatta yuhajiru, ko haka ne? Yawwa, har tukunna sai su ma sun karɓa, sun yarda, sun yi hijira. To idan sun karɓi wannan, saboda haka shikenan. Fa in tawallau, amma idan suka kangare suka juya baya, fa khuzuhum, kuna da damar ku kama su, ku riƙe su, sannan kuma waqtuluhum, ku kashe su, haythu wajadtumuhum, Allah ce duk inda kuka same su. Kun ga kenan suna kan kafirci, kuna kan musulunci, yanzu yaki ya hada, To ba a ce kuma saboda haka ku saurara musu ba. Da haka ku kame su, sun zama bayan ku, sannan ku kashe su daidai ne idan sun zo ana kafsawa, saboda haka ku kashe. To kuma sannan ina ne waqtuluhum ko? Sannan ku kashe su haythu wajadtumuhum, duk inda kuka riƙe su kuka same su. Wala tattakhidhu minhum waliyan, Allah ce kada ku riki wani abin jibunta tare da su a matsayin soyayya, wala nasira, kuma haka wani mataimaki. Duk wannan ba abin kama ba ne, ba abin rikewa ba ne. Ku rabu da su can saboda haka su karata na.
إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا.
To idan ya zama na cewar bayanin da aka yi a baya an yadda a kame su, a kashe su duk inda aka same su ɗin nan, kuma Allah ya ce kada a riki wani masoyi tare da su, kuma babu wannan taimako. Amma sai Allah ya ce wato wata togaciya ce Ubangiji zai kawo a cikin wannan hayar cewa game da su waɗannan munafukai da aka ambata, wannan ba za a taɓa su ba. Su ne illal ladina, sai dai waɗanda ba za a yaƙa ɗin nan ba, za a ƙyale su, ay yasiluna ila qaumihim bainahum wa bainakum wa bainahum mithaq, waɗanda yake akwai yarjejeniya ta zaman lafiya a tsakankanin juna. Don akwai wannan, to saboda haka wannan kun ga akwai maganar aminci, akwai maganar kwanciyar hankali, ba za mu taɓa ko ba za ku taɓa mu, to kar ku taɓa su, ku rabu da su, ku ƙyale su. Wannan in dai har akwai alƙawari, to saboda haka wannan ba za a taɓa su ba. To wannan togaciya ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo. Da haka kun ga sai ku yi haƙuri kenan. Mutanen da ba su taɓa ko ba su yaƙe ku ba, to kuma ai ba za ku yaƙe su ba. Aw ja'ukum, ko ku suka zo muku, hasirat suduruhum, alhali zukatansu na kuntace, an yuqatilukum aw yuqatilu qawmahum, wato suna da damuwa su kansu akan a yaƙe ku ko kuma a yaƙe mutanensu. Waɗannan su ma kun ga suna da ma wanda walau sha Allahu, alce Allah da ya so, la sallatahum alaikum, da Allah ya ɗora su akan ku ya sallada su, wala qatalukum, da kuma sun yaƙe ku. Wato babu makawa Allah Tabaraka wa ta'ala ai ya kare ku daga sharrinsu, ya kame hannayensu, don haka ba za su taɓa ku ba. Suna ma da damuwa akan a taɓa ku, kuma suna jin damuwa a zo a ce za a taɓa nasu. To waɗannan ku rabu da su. Shine ya ce to ma'ana cikin ma'anar faɗin Allah, fa'ina ita zalukum, ai idan suka rabu da ku, suka kawar da kai, suka rabu da ku, falam yuqatilukum, ya zama na ba su yaƙe ku ba, wa alqaw ilaykum salama, kuma suka sallama muku, suka miƙa wuya, suka rabu da ku, fama ja'ala Allahu lakum alaihim sabila. Allah ya ce to kuma ba ku da wata dama na cewa ku kama su ko kuma ku yaƙe su yanzu. Ai sun kame. Dama abin da zai sa a zo a kafsa, saboda haka su daga takobi, su ɗebo makamai, su ɗebo bindigogi, su ce saboda haka za su kashe ku. Kana kallo kafiri kuma sai ya zo ya gama da kai? A'a. Abokin adawa ya gama da kai kana kallo? A'a. Wannan ba amince wannan ba. Shi yasa muka yi wannan maganar a baya, cewa dokar ƙasa ma bata amince ba ka zama lusari, ka zamanto soko. To amma ba a taba ka ba, kai kuma me naka na rigima? Musulmi baya tsokana, musulmi baya da yake tsokana, musulmi baya rigima. Za ka zo kana musulmi, saboda haka sai ka je ka dinga takalo faɗa, kana takalo rigima, ka kwaci kayan wannan, ka ɗauki na wannan, ka ɗauko rigima daga wannan, ka zagi Allahn wannan, ko ka zagi ubangidan wannan, ko ka zagi wani. Wannan duk ba a yi. Sai ka mutunta kanka, ka mutunta addininka, ka mutunta alƙur'aninka, ka mutunta annabanka.
Don kai wannan shikenan, an zauna lafiya, an zauna lafiya, saka takale ka to wannan kuma. Don haka saboda haka ka taso ka nuna musu jarumi ne kai, kai kuma tsayayye ne, ko ba za ka bari alakaci hancin addininka ko alakaci hancin annabinka ko na alƙur'aninka ko a taɓa ubangijinka kana kallo ka zuba ido. A wannan ko ba za ka zama to wannan solo ba. Da haka za ka jajirce kuma za ka yi namijin ƙoƙari da yadda za ka nuna cewa lalle ka san abin da kake yi. To wannan shine abin da ayar take kunshe da shi. Na mu je gaba.
ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها. فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا.
Satajiduna, ce ba da daɗewa ba za ka samu akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum, waɗanda za su aminta da ku kuma su amince da mutanensu. Kullama ruddu ila alfitna, duk sanda aka kira su zuwa ga kafirci, ita ce wannan fitina. Dan ce ku to zuwa kafirci, to saboda haka urke su fiha. Idan aka kira su to sai su abun nan, da haka sai su noke a ciki. To fa in lam ya'tazilukum, idan ba su bijire ba, sun ƙyale ku ba, wa yalqu, haka ne, wa yalqu ilaykum salama, kuma ba sallama muku wuya ba, sun miƙa wuya, wa yakuffu aydiyahum, ba su kuma kame hannayensu ba, to a nan ma dama ta samu, faquzuhum, Allah ya ce ku kama su, za ka zama bayan ku yanzu, waqtuluhum, sannan ku kashe su, ku yaƙe su, haythu faqiftumuhum, duk inda kuka ritsa su. Kuma kafiri kun san shi da shegin tsoro ba, matsoraci ne ba wallahi, da ya shawo kwana ka shawo kwana kana zare ido sai ka ji yana duwalla alaji. Eh eh, ai masa rai, ai masa rai. Amma yana nesa shi ma ai dan uwan Boko Haram ɗin ne shi ma, akwai barazana mala, akwai barazana, akwai kartar ƙasa, saboda yadda zai baka tsoro. To kai musulmi kar ka tsorata da wannan. An ja kunnanka a matsayinka na musulmi, kar ka yi tsokana, kar ka taɓa shi. Yanzu jagoran yaƙi bai ce a fita yaƙi ba, kar ka je kai ta bubbugewa, kar ka kawo masu ka tare su a hanya, saboda haka dinga ɗaukan mataki a kansu ba gaira ba dalili. Musulunci ba ya son wani. Kuma yanzu sai zama na masu sun kame hannayensu, babu ruwansu da ku, ba su tayar muku da fitina ba, suna mutunta ku, su gaida ku, sai komai ka ce kai da Allah can so suke su dinga kare kansu, sai ka ce a afka musu. A'a, wannan musulunci bai ba da dama ba. Amma suka ɗauko makami suka dinga muku lalata da iya shege, to kar ku nuna ko matsorata ne. Da ku yunƙura ku fita ku kare kanku, kuma amma ba ku dama ku kame su, ku yaƙe su, wannan daidai ne, wannan kuma shari'a ta amince kuma haka take so. Wa ulaikum, haka ne? To lalle waɗannan ku ja'alna lakum alaihim sultanan mubina, an sanya muku wato sultanan mubina, wato hanya wadda take mabayyaniya, wato hujja bayyananniya akan halaccin ku yaƙe su. Ma'ana kun ga yanzu kuna da hujja da za ku yi fata-fata da su. Amma a da tunda sun kame din ba su yi muku komai ba, to kuma ku kame, kuma yanzu babu ku babu rigima tsakanin ku da su. Amma in ya zama na cewar sun zo su suka yi fito na fito da ku, to kar ku zamanto taɓus taɓus, kar ku zamanto wai kabewa kun sai ta da an burma mata wuka, saboda haka sai wukar ta shige ta. To kar ka zamanto haka, kar ka zamanto kan wallasa. Da haka ya halatta da haka ku yaƙe su kamar yadda Allah ya faɗa. Na'am.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة
Yayi.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Azumin ne ko? Na'am.
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا.
Na'am.
فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة.
Na'am.
وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله.
Na'am.
وكان الله عليما حكيما.
To daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala bayan ambato da ya akan yakar waɗannan munafukai, lokacin da ya kamata a yaƙe su da kuma lokacin da bai kamata a yaƙe su ba, to yanzu kuma sai aka jangino maganar ambatan kisan mumini, mumini na gaskiya a cikin imaninsa, amma sai ya zamana kisan nan an yi shi da kuskure, da kuma kisan da yake iya zamantowa an yi shi ne da gangan, da kuma bayanin irin hukuncin da yake cikin haka ɗin. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗin baya yiwa ga mumini an yaqtula mu'minan wa ma kana lil mu'minin, baya halatta ga mumini ya kasance ga mumini an yaqtula mu'minan, ya kasance ya kashe mumini illa khata'a, sai dai da kuskure, sai da kuskure. Can tun da maganar yaƙi ake, to yanzu kuma mumini ne ma wannan kuma ya zo kuma yana yaƙar mumini ko ya kashe mumini, amma da kuskure ya kashe wannan mumini, to bai ma dai kamata ba hakan ta faru in ba da kuskure ba. To man qatala mu'minan khata'an, duk wanda ya kashe mumini, mumini da kuskure, to ga hukunci. Fa tahriru raqaba, dan haka mutum ya yanta wuyaye, ya samu bawa namiji ko baiwa mace, saboda haka mumina to sai ya yanta ta. Wannan shine hukuncin da zai biyo masa. Wadiyatun musallama, sannan kuma ya biya diyya. Akwai kuɗi da za a caje shi, wanda wannan kuɗin kuɗi ne tsababa, kuɗi ne masu yawan gaske, wanda idan aka caje shi wannan kuɗin to ya biya wadiyatun musallamatan ila ahlihi, wanda wannan kuɗin fa sallama su zai yi miƙa wa mutanen masu wanda aka kashe wa mutanensu, ma'ana magadansu. Tattara sai kun ga kuɗin ku, ga kuɗin ku nan, Allah ya ba da haƙuri. An gane? Yawwa, ka kashe mumini amma kisa na kuskure, to shikenan yanzu tunda kuskure ne sai ka ce ba komai. Shari'a ta ce a'a, ba fa maganar ba komai yanzu a ciki, akwai wani abu. Wani abu ne yake kan wannan tsarin abubuwa yanzu ga su guda biyu. Abu na farko, me yanta wuyaye. A ina ake sai da bayi yanzu ka je ka siyo ka yanta? Babu. Eh, a Libya suna yaƙi, yaƙin musulunci ko ku yaƙin son zuciya? A to ta'addanci ba aiki. Allah bai da ta'addanci ba, ya san ta'addanci, iyaka fa Allah ya sa ba. Allah so yake mu zauna lafiya, Allah so yake mu mutunta junanmu, mu kiyaye, mu kiyaye. To amma yanzu saboda Allah, wannan da aka zo kawai wani abu ne na tawaye da hayaniya, ba hau musulunci ake ba. Su ɗin ma da suka tsokano rigimar ko aka ziga su suka yi abin da suka yi, yanzu ba cizon yatsa suke ba. A'a, a lokacin da Gaddafi, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, yake raye, da Allah ɗan garin da yana shan wahalar da yake sha yanzu. Su fa yanda ka san ƴan aljanna haka suka zama a kanmu, a kanmu. Wanda alhamdulillah mun so uwa mai sa'a da Allah ya raya Abacha, to za mu ɗan ɗosar wani abu, dan alamu sun haska, kuma Abacha ya haɗa kai da shi Sun samu haɗin kai, don bana manta lokacin da IG, Allah ya gafarta masa, Ibrahim Kumasi, shi General Abacha ya tura shi can. Ai ya je Libya kuma sun zauna da shi, kuma suna kan tattauna akan masail da yawa. Ana zuwa ana ta gano meye suke ciki ne na ci gaba. Kuma Gaddafi ma ba ya zo ƙasar nan ba. To duk mun sa rai, saboda lokacin kun ga maganar fetur, PTF, rarar man fetur, kun ga da irin abubuwan da aka yi ta yi mana. Shi yasa zaka jinjina masa matuƙa ƙwarai. Kuma ba wanda Yahuda suka dinga nuno masa yatsa ya ƙi yadda ya sauke nasa ɗan yatsan sai wa? Ba sai Abacha ba. Sun ɗaga yatsan suna mar haka, shi ma ya nuna musu. Suka ce Nigerian Airways kar su kuma ganinsa. Shi kuma ya ce British waje ne? British Air ne ko? Ce to shi ma kare kuma ganinsa ana. Kai ba tsaye ba zai wannan. Duk abin da suka nemi su takala mala. Saboda haka sai da ya tsaya. Ƙasarsa ce bai da buƙatar ta. Kuma ku duba yadda Najeriya ce ta garawa mala. Har ya mutu fa yana jin dala naira 83 ko? Da bakwai ne ko? To dan Allah ku duba ku gani. Yanzu kuma dala nawa? To wai murna ake bata sako. Eh, wai murna nan ake. Allah ya taimake mu. Oh, wai dala ta sako. To dan Allah ka ji. Shekara 20 da ɗoriya da biyar ko da bakwai ko? Dala naira 87. Yanzu naira 1,500 da ɗoriya. To, fi sabilillahi. Ai kun ga mun gama yawo. Fetur ko wannan lokacin naira 11 lita. Naira 11. Yanzu litan mai nawa? To dubu dai ba kaɗan yanzu. Tunda yanzu ta sako ƙasar dubu ko? To amma yanzu ba murna ake ba? Wai fa murna ake yanzu, wai man fetur ya sako daga dubu. Za ka je ka sayi shi ƙasar dubu. Kai jama'a. La haula wala quwwata illa billah. Muna jin jiki ba. Wallahi muna jin jiki. Shugabanni, ku ji tsoron Allah. Amma dan Najeriya wallahi ba jin daɗin mulki. Ba jin daɗi. Ba zaga kowa ake ba. Amma ciwo ne da yake tare da mu, kuma dole mu faɗa. Kuma amfanin tafsirin kenan, an zo kuma a gaya muku gaskiya. A ce ku ji tsoron Allah. Wanda duk yake da dama ya tsaya ya taimaki bayan Allah. Dukiya da mulki wallahi duk a nan za ku bar shi. Za a zo ran alkiyama, Allah yana limanal mulkul yawm, ko mala'iku, yau mulki ga waye ki? Waye isa? Allah ya ji kan kala rawi ko lokacin mai martaba Ado na raye. Sai mafarki an yi tashin alkiyama, an zo ya ce ga Ado Bayero gefensa. Ce za a ce limanal mulkul yau, yau mulki ga waye ki? Ya ce ya duba dama, ya duba hagu, ya ce sai Ado Bayero ya gani, ya ce ka ce kai ne mana. Ya ce kaga to fa tun a duniya ba ma irin wannan da kai. Eh, Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya zai musu. Waɗannan su ne mazan jiya mala, mazan ƙwarai kuma, eh, mazan ƙwarai mala. To a ranar ba wanda ya isa ya daga hannu wallahi. A lokacin da aka yi jana'izar Abacha za ka yi mamaki. Kun ga a nan Kano aka yi jana'izarsa. Ku duba ƙarfin mulki irin na Abacha. An fai mulki ba, mulki na sosai mala. An yi izza. Ya ce zai kwaɓa yunifom kuma zai shiga mai farar hula. Aka ce ta zarce rigarsa ma ta zamanto ita ce abin ɗinka, ta zarce daga soja a shiga demokaradiyya. Kuma an gama shiri gaba ɗaya, ana ta fastoci ana liƙa "If not him, who? If not now, when?" Eh, wannan fa ƙarfin mulki ne mala. Wai in ba shi ba sai wa? Kuma in ba yanzu ba sai yaushe? Ashe lahira za ta mala. Ina ruwan Allah? Allah ya gafarta masa. Wallahi malam mutumin kirki ne, mu dai muna yaba masa saboda mu mun san me yayi. Wallahi mun san me yayi. Ya kankaro mu, ya kankaro Najeriya. Ku duba yadda aka dinga recruiting soja a wannan lokacin kawai. Wanda yake ganin bai isa ya samu soja ba ya samu. Ku duba NEPA, ku duba communication, duk gaba ɗaya aka zo da an tattare mu, an mai da mu baya. Arewar aka dinga lakatar hancin mu. Amma ya zo wallahi malam sai da ya tabbatar da kafafunmu sun tsaya. To ma manta da wannan abu.
Ai ba za mu manta ba. Amma sai da aka wayi gari an zo da marigayi shugaban ƙasa Abacha ambulance, duk security nan suna kewaye da motar nan suna binta da gudu, amma rami aka sa shi, aka tashi aka tafi aka bar shi. A sannan ba fa security ko guda ɗaya da ya kuma tsayawa. Jiniya ta ƙare, duk waɗannan abubuwan babu su, sai hali sai sallah. Yanzu kawai ya ji da abin da ya aikata ne, sai kuma abin da yanzu yake samu daga wajen mu muna Allah ya masa gafara. Ba mu ce bai da kuskure ba, ba ɗan adam ba ne? Ai kullum na adam khata, in ji manzon Allah. Duk ɗan adam mai kuskure ne, dukkan mu gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai shine ya cire tuta ya tsallake. Nasa shaidani ya ce tun ya musuluntar da shi. Boko muna fama da su, su dan fusge mu ta nan, su dan shawo gaban mu ta nan, su danna kanmu ma wani lokacin ce kai baka gane ne ne, wai dole dai sai kayi ka tobara, sai kai ba daidai ba. To amma kun gani haka an binne, an binne, an tafi. Ku duba marigayi Yar'Adua, Allah ya gafarta masa shi ma. Waɗannan mutane duk sun samu yabo mala, saboda shi ɗin ma da ya zo, ku duba ku gani, mai ne fa ya zarta ya tafi ya tafi ya tafi, tun da ake bai taɓa tashi ya yi baya ba. Amma ana ce mana baya yin bayan, sai ga Yar'Adua ya ce ya dawo da baya. Aka ce da matsala, ya ce in ba za ku iya ba shikenan, ku ba mu hayar gidajen man, mu za mu iya. Dan Allah ba a samu abubuwa da rangwame wannan lokacin ba. So ya zo da 7 point agenda, za a yi ta, mutane suka yi ta ganin aibi da sauransu mala. Amma fa arnan nan da sauransu ba sai da suka yi ca suka sa shi a gaba. Yana kwance aka dinga ya ma mutu, ya fito ya ce ina, ya ce duk ɗan adam mamaci ne, ya ce in lokacinsa ya san mutuwa zai. Aka zo ce ake maza maza a ɗora mataimakinsa, ai menene, ai menene. To aka yi dai abin da aka yi, shi dai Allah ya karɓe shi, Allah ya gafarta masa. Amma mu mun san ya zo da alkhairi, ya zo da shirin alkhairi. Ba a taɓa shugaban ƙasar da aka yi zaɓe ya ci zaɓe ya yadda ya ce shi ya san ba ci yayi ba. Kun san sai shi ya fito ga daga kuma ya nuna irin rashin daidai da ake yi, kuma ya ɗauki alkawarin a gyara. Ya tafi da kyakkyawan niyya, ko ba haka ba? Allah ya kyauta kwanciyarsa, Allah ya dubi zoriyarsa. Mun yi hasara wannan lokacin. Tun daga nan jama'a, me yake ta faruwa? Ba girgiza muke ta sha ba? Mun fada halarar da ta yi girgiza ai ko? Yawwa, wallahi malam, a girgije ake. Daga nan Boko Haram ta zo ta yi ƙarfi, daga nan shikenan aka zo aka faɗo, aka ce ga namu, in ba shi ba shi kaɗai ne zai iya kwato mu. To ya taho, ashe shi kaɗai ne zai murkushe mu. Don haka ya zo ya gama da mu, ya shekara 8 muna cin azaba, muna shan wahala malam. Sannan kici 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 malam, sai ga wani shi kuma ya zo ya hau platform ya yi juyi ya yi rawa. Aka ce me za ka yi musu? Ya ce rawa. Saboda ga shi na har yanzu rawa ake mana. Kun gani? Haba malam. In dai ga can dai so Kalaba ko Port Harcourt, Rivers. Kun gani sun kakaba musu abin da zan wai aka ce wai saura Kano. Na ce haba da Allah, sai ka ce hauka? A sai ka ce hauka? Da aka yi muku laifin me? Da aka ake sa musu? Ai ba musu laifin koyo ko? Su ma Rivers din in dai dokar za a bi, dole dole ya koma. To kuma kamata a dinga mulki na adalci. Yanzu kaga da gaskiya ne da Wike da shi wane ne Wabar yake kowa? Eh? Wobara. Ni ba ma riƙe sunan nasa wallahi. To Ubaran. To da kamata yi kaga da sai hukunta su. To amma yanzu ka hukunta ɗaya kuma ka riƙe ɗaya ɗaya saboda ya taimake ka, ɗaya dan ya faɗare maka. Ai kun ga ba adalci ba ne wannan. To ba ma son abin da ita ƙasar za ta ci gaba da fuskantar rashin adalci. Saboda rashin adalci shi yake kawo gutsuri tsoma, sai fitintunu su ci gaba da ƙaruwa. Ba a fita daga wani ba kuma a tsokano wani. Shugabanni, ku tsoraci Allah. Shi yasa su wakilanmu su dinga faɗin saƙonninmu. Suna faɗa ya kamata ku kiyaye, a yi ƙoƙari a samar da zaman lafiya. Shikenan, wanda ya gwamna yanzu ya gama, me ka manta a gidan gwamnati? Ka shekara 8, In ka manta wani abu sai ka yi haƙuri yanzu, ko ka ce su ɗauko maka. Amma kai ka zo yanzu ka ce dole bayan ka gama naka kuma kai za ka sarrafa mutane ta ƙarfi da yaji. Jama'a, za a zauna lafiya? Wannan ita ce matsalar jama'a. Ba za a zauna lafiya ba. To kuma ba wanda ya fi son zaman lafiya kamar wanda yake da shugabanci, saboda ai mulkin ma ba zai daɗi ba idan ba zama lafiya. Balle mu kuma yan kuci ku bamu, mu da kullum muna kan titi, kullum za mu fito kuma za mu je kaso, kai ku da jiniya da 'yan sanda da soja da waye kuma, amma duk da haka baka da kwanciyar hankali idan al'umma ba ta zauna lafiya ba. To talaka, yi ƙoƙari ka shagalantar da shi da abin da zai zaunar da shi lafiya, kai kuma sai ka zauna. Wallahi ba sata ba, ba ɗiba ba, duk abin da za ka yi ba abin da ya dame shi da kai. Wata rana nake tambayar wani bawan Allah, lokacin Sarki Abdullah bai rasu ba, yana sarkin Makka. Na shiga Saudiya na ga irin ayyukan da ake taɓallowa, saboda kun san yayi manya-manya tituna mala. Titi da za ka hawo shi ga mota huɗu, biyar, shida, haka ya dinga tada wurare malam, yana shimfiɗa musu titina, ya dinga aiki. To sai nake tambayar wani, to wai mu ne bambancin mu ne da wannan su da yanda suke ta yin irin wannan? Nace mu namu koyaushe sai a yi ta cewa sun wawure kuɗi. So ya ce a'a, waɗannan su ma ba fa kuɗin ne ba sa ci ba. Ya ce amma aikinsu ya sa ma ba a gane suna cin kuɗi, ba za a gane ba saboda ta ko'ina. To malam, mota ce za ta zo ta tsaya, ta tsaya kawai ka zo wucewa sai ya ce zo nan karɓi. Da ka duba sai ka ga an yi packaging, an sa maka suwan wata misali, idan ruwa na roba misali a ciki, lemo na roba ko na kwalba, an sa maka wani narkakken dabino, an saka maka wani biskit, biskit ɗin kuma tsakiyarsa an narka dabino an saka maka, an sa masa zuma gashi a gefe, an kawo wani kek a saboda haka an raba a ciki, wani kai sa'a ma ga har da wata yar guntuwar kaza sai a saka a ciki. Wannan fa shine fa idan ka samu wuri sai ka zauna ka kintsa ka ci gaba da tafiya, ka ci ka sha, idan ruwanka da wani sata shugaba saboda Allah, fi sabilillahi. Wallahi malam, sai ka je wata kwanar in an baka, idan kai kana ganin dan Najeriya ne, bari ka tara, ka karɓa a nan, ka yi gaba, ka sake karɓa, ka yi gaba, daga nan kuma sai zama ma kaya, sai ka fara neman malam ungo, sai ya ce a ni ya ishe ni. Wallahi sai ka ga kiri-kiri ka watsar ka yi gaba. Ba wadata ba ce jama'a? Yanzu mu nan fa kuna kallon fa abincin gona da ake kawo masallacin nan ko na Ramadan ɗin nan, ku duba duk masu zuwa Allah Allah suke su samu rufin asiri da wannan, ko ba haka ba? To yanzu saboda Allah ka ga yankan nama ɗaya ne a ciki, ga shinkafar da zai ci, sai ko masu kawo mana kunu ka raba masa, ga ruwa fiye wata da gwamna ya bayar aka baka, amma fa da ya ci ya sha sai ya ce alhamdulillah, Allah ne ya saka musu da alheri, ko ba haka ba? To jama'a, yanzu kaddara sai aka hada da waɗancan abubuwan da muka lissafa, wallahi a mutanen mu ne ya daina zuwa aiki. Allah zai je aiki? Wallahi ba za shi aiki ba, ya daina, ya rufe aiki kwata-kwata, saboda shi abin da yasa yake zuwa aikin dama ya samu abin da zai ci. To gwamnati ta ɗauke nauyi jama'a. Kuma banda wannan, za ku samu masu arziki mawadata, su ma fa suna nasu, suna nasu. Siyo shinkafa da kaza a zo bakin titi, kaga mutum kawai ya buɗe buɗin motarsa a kan titi ya tsaya, da ka zo za ka wuce sai ya ce ungo, sai ka je na, ko kuma wallahi sai ya zo tukunna, da ya buɗe ya ga shinkafa ce da kaza kawai sai ya rufe ya ajiye ta a nan wajen sai ya wuce. Wai ba ta yi mar ba, a kawo ta nan. Allah kuwa wallahi mala. To wani kuma in kai rashin sa'a za ka yi wa kanka asara, saboda shi bayan wannan kayan abincin da ya zuba a ciki jama'a, sai ya kawo riyal 100 ko riyal 200, sai ya saka a cikin ledar kuma, an gane, sai kuma ya kulle wannan riyal 100 ko 200. Kai akwai wanda wallahi riyal 500 ya soka ta a ciki. Kai kana ganin a ce kai shi ba zai ci abinci wallahi ya ƙoshi. To akwai riyal 500 da aka yi corona a garin nan, ai akwai masu kuɗin da suka ɗan jarraba wannan. Wani yake ba mu labari, ina jin ko nan wajen gidan Murtala ne ko ina ne ne, sai ya zo irin wannan take away, Da ake zubo abincin an rarrafe. To kun san soso ne dama, ba ka ganin sama ba ka ganin ƙasa. To sai mutumin ya tsaya kan titi yana ta kira, kai ungo, kai ungo, ungo. Mutane na karɓa. Wani sai suka taho shi da abokinsa, sai abokin ya ce zo mu je mu karɓa ma, sai ya ce a shi baya so. Shi da Allah ya ce shinkafa ce fa ba na abu ne. Sai ya ce to, sai ya zo ya karɓa fi, sai suka wuce. Sai da suka je da za su je, sai ce bari in ga wace irin shinkafa ce. Yana buɗe sai ga 20,000. Ashe mutumin na ashirin ashirin ya dinga zuba wallahi malam. Shi yasa ka ga ana wannan kar ka wuce, wallahi kar ka wuce, ka tsaya. Aya to ba cewa suke wanta raka ba ce siddan ba. Wai wai fa wai jahilin. Wai sai abokin ya ce masa dan Allah zo mu koma, zo mu koma. Sai da suka tarar da wayan an yi an gama, ya dinga cizon yatsa malam. To yanzu kai ne abokin zaka bashi 10 ka ce ku raba? Za ku raba? Gaba ɗaya fa jama'a wajen tafsiri kuke kuka ce a'a. La yu'minu ahadukum. A wajen kunne ne wala huda. To dai a taƙaice kun ga yanzu wannan darasi ne, darasi ne. To wallahi haka malam, kun ga ƙasashe ne da Allah ya sa suka ci gaba. Shi yasa kun ga ai jiya muka yi kira a karatunmu, muka ce mai girma gwamna wannan abin da aka ɗauko na ciyarwar azumin nan mutane na ta godiya kuma suna jin daɗi, yana rage abubuwa da yawa wallahi malam. Gani akwai wanda ya ce mun da shi yake yin sahur, wannan abincin da shi zai ajiye da sahur saboda haka ya ci kuma ya buɗe baki. To kun ga wannan ai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Yanzu Allah ya taimaki mutum saboda haka shikenan ya ci ya sha, ba sai ya gan shi lafiya lau. Da kuma zai to shi yasa muka ce ko bayan azumi in dai da dama wallahi ciyarwa kar a daina, saboda tana kawo alkhairi, tana kawo buɗi, tana kawo nasara, tana kawo warkewar zuciya, tana kawo abubuwa bila adad. Ba za ka iya lissafa irin abubuwan da wannan abu yake ba. Saboda haka a ciyar, masu kuɗi su ta ciyarwa, alheri zai ta zuwan mana ƙasar, alheri zai ta zuwan mana garin, to kuma sai ga an zauna lafiya. To ai kun ga komai ai ya samu kenan. To duk mutumin da ya kashe mumini da kuskure, inda da kuskure ne, to abin da za a yi hukuncinsa ya yanta wannan wuyaye, sai ya yanta wuyaye, ya yanta baiwa, ya samo bawa ko baiwa sai ya yanta. Sannan a lissafa masa nawa ne diyya da zai biya masu wannan gawar, su ma arziki ya zo musu. Allah kenan. Wannan fa duk an yi da baibayi saboda mai karku dinga kisa barkatai. Yanzu ba ko jiya sai da safen na yaro yake ce mun jiya a kasuwa nan Beirut, wai wajen mutum shida suka shiga wai kwacen waya. Ka ji rashin hankali. Ni tambayar da na fara yi na ce masu shaye-shaye ne? Tun ba mai shaye-shaye ba, ai ba tsakiyar kasuwa za ka shiga kuma inda ake sai da wayar. Har suna ban labarin an yanki wanda za a kwatar wayar wannan hannu. Amma Allah ya taimaka ya kukan kura da nake ce muku ku daina zama losarai. Duk wanda ya zo wallahi malam ya kukan kura sun danke shi. An yanke shi amma Allah sai da ya riƙe shi gam. Biyar sun gudu amma ya ce tun da wannan ya samu sauran za su fito. Za su fito duk inda suke. To kun gani? To ai ta kisa ba gaira ba dalili. Yanzu watan azumi ne. Wata ne wanda yake sa mara imani ma ya sami imani. Mai imani ya ƙara imani. Ta yadda za a zauna lafiya. To wai amma ku duba saboda Allah, ka zo ka ce za ka shigo da azumi ka kwaci kayan mutane, ko ba ma kwacen ba ka ce har sai ka yi yanka. Kuma ce an kai shi ofishin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa, wai yana ba da haƙuri a taimaka masa. Da Allah wani taimako wannan za a yi ma, kula daftar da shi, kuma ya kashi kotu, saboda haka ya ji a jikinsa kuma a nemo sauran. Saboda ya kamata garin nan dai na Kano wallahi ya tsaftace shi wala. Gari na addini kuma ake son addini malam, amma wai sai a samu wasu tsiraru ko 'yan gari ne ko baƙi ne kuma zo su hana mutane zaman lafiya. In an bari kullun daba kullun daba, wallahi ba za mu samu ci gaba ba, ba za mu samu ci gaba ba. Ba wata rayuwa mai daɗi babu zaman lafiya. Allah zai da'amahum min ju'in wa amanahum min khawf.
Ku duba duk inda ka ji, to shine a ci abinci a zauna lafiya. To za ka ga kowa cikin walwala. Waye zai bata maka rai jama'a? Wallahi ko mata ka bata baka haushi ba, ka koshi. To tun da ka koshi kuma yanzu me za ita ma ta koshi, kuma wace rigima za ta yi? Da kai da ita kawai wurin bacci kuke nema. Saboda haka to tun da bacci kuma za a yi yanzu, kai me naka na rikici, me naka na rigima? To amma ga yunwa, ga wahalar rayuwa, ga ba zaman lafiya. Mutum yana son ya je ya gano danginsa amma ba zai iya bin hanyar ba. Saboda me? Hanya babu kyau. Shi ma yana ta kansa. Su kansa dangin sun sallama ka san ce ya zaman ka. In ka zo faɗa ma suke yi, dan me yasa zaka zo? In aka kama ka fa ka tada hankalinsu, amma sun haƙura da kai. To dole sai an gyara wannan. To idan aka zo hukunci yana hawa kan mutane. Yanzu diyyan nan yana tsammanin tafi miliyan nawa ce? Tashi ka duba mana a nan do Allah. Ka gaya mana. Diyya ce, kuɗi ne tsaba ba. Yanzu sai a ce to tun da kai wannan kisan kan da kuskure, saboda haka ka biya wannan adadin wannan diyya. Miliyan 361 idan kai kisan kai, miliyan 361 da 250,000. To don Allah gobe ko da wasa wani ya sake. Shi ya sa yanzu su ƙasashen da suka ci gaba, na je Dubai, na je Egypt, nan ƙasashen Laraba, ga Saudiya da na shiga misali, wallahi za ka ga mutum ya tako mota, ka kuskura ka tsallako, to fa taka birki. Allah Allah yake ku rabu lafiya. Za ka ga idan ma aka tafi aikin haji, ka ga mutanen mu har wata gadara gadara suke akan titi ana yanga. Na ce dawo titin Sabon Gari mana, ka ga yadda za a yi ta. Allah kuwa yanga wallahi za ga ayari. Kuma kan ga su suna da ka'ida a can, akwai hanyar da ake fitarwa da mutane masu tafiya a ƙasa, kuma suna da ɗan traffic ɗinsu gashi ne yana ba su hannu. Idan aka zo kan ku motoci duk za su tsaya, to ko kuma sai ku taho. To amma fa mu mutanenmu ba ma sa la'akari da wannan danjar, kawo dannowa ake da kasan shanu ɗu, sai ka ji taka birki saboda mai diya. A'a, ka gani? To amma nan wallahi sai ka ji an ce ya buge ya gudu, ya buge ya ki tsayawa ko a jikinsa. Ko kwanan nan na ga hoton wani da aka saka, na ji suna bayanin cewar duk wanda ya san ya kaɗe wani a titi kaza, to ga hotonsa nan, Allah ya masa rasuwa don ka sani. Ka buge ka gudu, to ka san ga abin da ya faru. Wallahi mutane kuma suna ɗaukar wani abin wasa wasa. Allah baya son kisan kai, baya wasa da maganar rai. Saboda haka duk wanda ya ɗauki wannan ya sani lahira, wallahi malam sai an tutse shi. Gara ma ka tsaya ɗin ka biya a nan, ka zo ma asusu za ka yi ka asusu ka yi ta tattara wannan miliyan 360 ɗin. Ko ka san ko wani har ya mutu ina jin ko 250,000 ba zai riƙe ta kyankyan a hannunsa ba, kuma ya je kisan kai. Yanzu yaya? Wallahi da ko wata kaza zai dinga. Amma za ga mutum wai yanzu ko rigima ce ta haɗa shi da matarsa sai ce bari ya makure ta. Ita ma da kawai da ta motsa shi kenan ta ga zai fi ƙarfinta sai ta ɗauko wuka sai ta caka masa. To ai hukuncin ne aka rena shi, an rena hukuncin. Amma da mutum ya san irin wannan yadda Allah ya ce ɗin nan a yi haka za a yi, to da mutane da sun gyara. To don haka idan kisa ya zama na cewa na mumini ne na daga wasu mutane aduwwul muslimin, waɗanda suke yin adawa da waɗanda yake musulmai ne su, to fal wajibu alai wannan fal wajibu alal qatil, abin da yake na wajibi akan wannan bai kisa, tahriru raqaba mu'minatan la ghair, sai zama na cewar ya yantar da wannan waye, namiji ne ko kuma mace ce, ba wannan haka zai ba. To sannan kuma ga wadiya, zai biya wannan diyya musallamatan ila ahli, sai ya nemi dangin waɗannan mutane mutumin da ya kashe. Saboda haka sai ya ɗebi wannan kuɗi maƙudai sai ya ba su. Illa an ya saddaku, sai dai idan sun yafe, in suka ce a ba komai, ai mun sani kuskure ne, kuskure ne, to wannan ya halatta. Tsaf, sai ka je ka kiyaye gaba. Idan kun lura na faɗa muku, shi mumini wallahi ko kadangare ya taka baya zama lafiya ba, abin yana damunsa a ransa. Kwanan nan daga wata fatawa wani ya fito ya ce bai halatta kashe cinnaka ba. Na ce cinnaka? Ha ba, ai bai san na gida ba ko?
To kai ma kan baka san shi ba, ai mugu ne wannan, ai ka gan shi wannan ka kashe shi. To amma ana samu din wanda duk irin waɗannan ƙwarurrukan ma shi wallahi baya iya taɓa, sai ga zai taɓa ba, guduwa yake yi. To kai kuma yanzu sai ka zo ɗan adam mutum irin ka mai numfashi, sai ka buge, sai ka yanka, sai ka soke, sai ka harbe, kuma sannan ka ce ka zauna lafiya. Ai ko ba a yi maka hukunci, wallahi ba za ka zauna lafiya ba, wallahi ba nutsuwa ma. Allah shirya da mu. Da haka mita kaza zan ko mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. To saboda haka ina wurin yake? Illa an yasaddaqu, ko sai dai idan sun yafe ne. To wannan, to saboda haka shikenan, Allah ya riga ya yafe wannan inda sun yi. Fa in kana min qaumin, idan kuma ya kasance daga mutane ne, aduwwin lakum, waɗanda yake abokanan gaban ku ne, wancan na daban, wancan na kuskure ne, mumini ya kashe ran mumini. Amma in ya kasance daga mutanen da yake tsakaninku da su akwai adawa, akwai rigima, wa huwa mu'minun, alhali kuma shi mumini ne, fa tahriru raqabatin mu'mina, to dan haka zai duba mu'mina, nan ma shi ma sai ya yantar da ita. Wa in kana min qaumin, idan ko ya kasance ga mutanen da yake mutane ne, bainakum wa bainahum mithaqun, akwai aminci tsakaninku na zaman lafiya ku da su, arnan ne amma kuma ba wanda yake taba wani, kamar yadda yanzu dai zaman mu dai lafiya lafiya, to fadiyatun musallama, dan haka sai ku biya sadiya ila ahlihi, zuwa ga ainihin wato ahalinsu, wa tahrir raqaba, sannan kuma da yanta wuya ya mu'mina, wanda yake mu'mina ce kuma ita za a yanta. Faman lam yajid, duk wanda bai samu wannan ba, fa siyamu shahrayn mutatabi'aini, da haka sai ya shafa wata 2 dindi yana yin azumi, wata 2 kullun azumi, kai ta azumi, kai ta azumi, sai ka cike wata 2. Ba maganar yanzu ka fara ka ce to ai na gaji bari in huta. Idan ya ɗauko ya taho ya taho, sai da ya 50 sai ya ce kai wallahi ni na gaji, sai jibi, sai ya da baya. A sai ya dage ya yi rusau kuma yanzu sai ya dawo ya ɗauki sabon gini, sai kuma ya gina, sai ya sama. Shi yasa duk waɗannan hukunce-hukunce na faɗa muku ɗauri suke mana, katanga ce ake yi don a kare al'umma, al'umma ta zauna lafiya, kuma a samu nutsuwa, kuma a samu kwanciyar hankali. In ba haka ba, ran yanda kuka gan shi yanzu kamar kiyashi, wallahi haka zai ci gaba ba. Yara ne fa yanzu sai su yi zuga, kuna kallo cikin garin nan yadda ake fama. A samu motocin mutane sun yi fakin, tunda kun san cikin gari babu gareji, babu yanda za a yi mota ma ta shiga loko. To sai a samu ɗan wani fili ana fakin. Da an zo, me wannan dukiyar taimaka, me laifinta? Amma sai a faffasa gilasai, ko a buɗe a cire batar, kuma a fasa gilas ɗin, kuma a yi sata a cikin motar, sannan a ce za a wuce. Marasa lafiya suna kwance a asibiti, amma a shiga mutum yana ta kansa, kuma ka zo ka ce wai baka waya. Wayar mai zai baka? Da rai da dukiya duk an mai da su ba bakin komai ba. Nan kwanaki wani fa motsa jiki ya fita yana yi da safa, aka zo shi ma ban waya, daga motsa jiki sun kashe shi, sun kai shi lahira. Ku da kuke wannan kisan ba fa zama za ku yi ba. To dole yanda musulunci ya lura da waɗannan abubuwan ya tattamke, to shari'a ce aiki, shari'a ce aiki akan alƙalai. Saboda haka ya zama na cewar ana kamantawa, ana yi, ba a dinga ba mutane ƙofa ana talala, ana bari wasu suna zalunci. Ba daidai ba ne, wallah ba daidai ba ne. Saboda babu abin da ya rage wa al'umma fiye da matakai guda uku. Idan aka bari waɗannan matakan guda uku suka lalace, suka watse, wallahi malam sai dai kowa ita kansa. Kun ga na farko malamai, kuma ana ta ƙoƙarin a zubar da darajarsu, ya zama da ba su da kima idan mutane. Saboda shi malami baka isa ba daga auren mahaifanka, kai ka san malami yana da tasiri har ranar binne ka. Dole sai kai mu'amala da malami, dolenka. To ashe zai iya ce ma ka yi, zai iya ce ka bari, zai tarbiyyantar da kai. Na biyu, masarauta, ita ma ku duba yadda ta zama to jagwalgwalo. Ku duba yanzu mu jihar Kano, yadda abin ya zo ya zama na siyasa, wanda ba daidai ba ne wannan abin. Darajar mu ce wallahi tallahi, rusa kanmu muke. Sai a nuna yanzu da mai unguwa, yaro ko kuma kowane ne idan ya yi laifi a cikin unguwa, mai unguwa fa yana da damar Ya ce bar masa ƙasarsa. Dagaci yana da damar ka bar masa ƙasarsa. Hakimi yana da damar ka bar masa ƙasarsa. Sarki yana da damar ka bar masa ƙasarsa. Dan Allah mutum ya yarda? Kawai ba ne za a kira a ce gashi nan raka shi. Sai an kai shi tsallaken tsakanin gari da gari, sai ba ya ce kaga nan, eh, ya ce yana kar ka kuma ketaro ba, wallahi bai isa ya ba har abada. To dan Allah ga mun yaron da zai kuma daba gobe, ga mun yaron da zai sai da ƙwaya gobe. To yanzu sai aka nuna masu sarauta ba su da kima, ba su da daraja. Da ana taba ka wajen mai unguwa za ka ba ruwan dan sanda da kai, kai ba ruwanka da shi. Dan sanda sai a kawo shi, wallahi sai ya wani bai samu kes ko ƙwaya ɗaya ba, ko ɗaya ba ma, kamar wanda ake kaiwa ƙauye. Na faɗa muku yan bal suke zama, sai yan karta, sai masu kwado, su ne. Amma wallahi in gaya maka haka zai wuni ya zama abokanku, kun zama abokansu, amma wallahi ba kes. Amma yanzu ko ƙauyen ƙayo ne ka je ka tarar da kes ya musu yawa. Kullum sai an yi rigima, kullum sai an samu matsala. To dan Allah, ba dan an rena malamai da masu gari ba, yaya za a samu wannan? Mai unguwa kawai aika maka zai ce a je a kira ka, kai kafin ka zo kyakkarwa kake wallahi. Amma yanzu ga mai unguwa nan a zaune aiko ba ga shi a gaban karatu ba. Amma yanzu wallahi bai isa ya ce da wani ya zo yana neman sa ba saboda rashin mutunci. Wannan abin daidai ne? A'a, matsayi ne da su fa mai girma fa, daraja ce da su wallahi malam. To amma yanzu ta ƙarfi sai ake so a rusa mana wannan abin, sai ya zama da ba mu da manya, ba su da daraja a idanunmu, ko ba su isa su samu ba, ba su isa su hana mu ba. Yana faɗa yaro zai faɗa. Amma ko waɗannan mace-macen auratayyar da kuke gani, wallahi da babu shi, saboda shi mai unguwar ya isa da mijinta, bayan ya isa da mijinta ita ma ya isa da ita. To yanzu wallahi da za ta kullo dan kwalinta, mai unguwa ya ganta za ta wuce, sai ya ga alamun yaji ta yi, da mai unguwa da malami kawai za ce ke su sun san yaji za ta yi, dan sun ga alamun kuka, wallahi tsawa zai mata ya ce koma gida, wallahi ba ta wuce ba. Amma fa da ne jama'a, yawwa da ne. Ka je riga Fulani ka ga yadda ake yi da, ka je ka ga yadda mai sarauta yake hakimcewa. Wallahi tura zai kira ka a gida, idan ka zo nuna ma zai kamar ma bai san ka ba, sai ya yi maka ɗan wani abu na wulaƙanta tukun a wajen, sai ce wane ne ne wannan? Ce ni ne wane. Sai ya kira sunan uban ya ce ɗan gidan wane? Shi bai ce a kira ka. Kai kanka ka gama jin ba daɗi, sai ka zo kai lafas ɗan kare. Na rantsi da Allah duk jin kunnen da ya maka sai ka je shi. Amma yanzu rashin mutunci ake je. Na ƙarshe na uku, kotu, alƙalai. Idan hukunci ya lalace to magana ta ƙare. To yanzu kuma ko a saman yanzu kun ga abin da ake yi. Yanzu kwanan nan majalisar dattawa, ku duba ku gani, ɗaya daga cikin 'yan majalisar ce mace, sanata ta Kogi ko ta zo, abin da ya haɗo su ya haɗo su da shugaban majalisa. Ta je ta kai kotu saboda tana jin raɗin raɗin za a dakatar da ita. Kotu ta dakatar da wannan abu, kuma kotun ta dakatar, su ko ba su fasa abin da suka yi niyya ba. To dan Allah yanzu gobe yaran da za su taso su zama 'yan majalisa ya za su yi? Ai daga ƙofar majalisa an aka ce ga takardar kotu, wani ma da ya karɓa kiyat kiyat, sai wa zai ce ka je ga alƙalin. To daga nan ba zalunci sai ya ce abin nan ba an buɗe ƙofar zalunci jama'a ba. Wallahi tallahi da matsala. Wannan abin in ya ci gaba a haka to shikenan, za a dinga murƙushe mutane a yi ta su, kuma ba inda za ka je kai magana saboda an fi ƙarfinka. Kawai wanda ya fi ƙarfinka ya je ya sa a je a tsare ka, kai kuma ba ka da inda za ka je ka iya kwata. To amma da kun gama da shi, ko talaka ko wanda bai isa ba ko wanda aka fi ƙarfi, da ya je kotu a nan duk matsayinka sai ka rena kanka, saboda za a yi maka hukunci ne, hukuncin da kuma gobe kai ba za ka sake ba. To jama'a, me yasa ba za mu da mu dawo da tsarin martabar mu ba, mu dawo da al'adunmu na gaskiya ba, mu huta? Bari mu gaggauta saboda na ga saura a ai to ai jiya kai mana kwangi, ai jiya sai dai cinye mana minti 11 jama'a.
Yanzu mu ma mu ƙara ko mu bari haka? Mu bari? To ai lokacin ya ƙure, kuma akwai bayani sosai. Wannan ayar tana da bayani, saboda kun ga ai za mu ɗan dawo baya ma a kanta. Ba komai, gobe sai mu tashi a kanta. Allah ba abinda na faɗa daidai da ce daga Allah, Allah ya ba mu lada. Wanda kuma muka yi kuskure, Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.